Ai mun riga mun kashe kanmu da kanmu. Me kashe kanmu da kanmu? Mun san abin da ke faruwa. Ɗazu nake ba labarin yadda wanda na sani, Sarkin Gombe marigayi, da kuma sarakunan duka na da a ƙasansu, kowa ya zanna suka yi shawarar da su yi noma su ciyar da ƙasansu. Na Gombe nan shine a haifi tudu ɗin nan namu, da Kano ɗin nan su suke yin dalar gyaɗa da dala iri-iri. Yawanci garuruwanmu duka akwai dala na abinci iri-iri iri, zamanin sarakuna ne. Amma muka ce ba su iya ba. Mu da kan muka taru ƙarƙashin jam'iyyunmu, muka cire sarakuna a cikin mulki, muka yi biri mu ne muka iya. Amma muka iya a duba a gani, mu mun kama duka, kowa zai tara kuɗi ne kuma zai kashe ɗan uwansa. Da kuma idan a Kano ko Borno an kashe talaka, Sarkin Kano ko Shehun Borno bai ya zama sai an kamo wanda ya kashe nan. Zariya da take da faɗi, duk inda aka kashe wani bawan Allah, sai Sarkin Zazzau ya sa an bi sawu an kamo su. To yanzu ba haka ba ne, ba mai yi. Sai an yi sa'a a ce commissioner of police ya yi, amma babu shi waye wa yake kamawa? Akwai wahala ƙwarai ƙwarai da gaske a zamaninmu na yanzu. Saboda haka mun bi abin da 'yan siyasa sun iya su kama wannan mukami din, su zaga, su zaga, su wulaƙanta da baki duka. Amma in ka ba shi kuma ya zo ya yi din, zai yi abin da ya fi wancan muni. Wannan mun gani lokacin da wasu jam'iyyu suka kama mulki a wasu jihohin. Na farko ba irin wulakanci da ba irin sata da ba yi ba. Wasu gwamnati ma aka bi aka ɗaure su. Saboda haka wannan restructuring ba san me za a yi restructuring ba. Amma dai duk talaka yana son zaman lafiya.